Ku danna mana subscribe domin alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci da muke gabatar muku da wato nasiha akan abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ya kaunan mu da manzon Allah, Allah ya kara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ɗan uwana masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai girman wannan ma'aiki girmansa ya kai girma, lallai matsayinsa ya kai matsayi, tunda ka ji Allah da kansa yana faɗin sa, to lallai girman wannan annabin ya kai girma, kuma lallai matsayin wannan annabin ya kai matsayi. ‘Yan uwa, idan muka yi duba a cikin Alƙur'ani mai girma, za mu ji inda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna ƙadari da girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da sauran wato annabawa, ba ma sama da sauran halittunsa ba, sama da sauran annabawa ma. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa sauran annabawa, yake cewa ka tuna ya Rasulullah lokacin da muka riƙe alƙawari da annabawa, idan muka ba ku littafi da kuma hikima na ku zo ku kira al'umma su bauta wa Allah shi kaɗai, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wanda yake gaskata abin da yake tare da ku, la tu'minunna bihi, shin za ku yi imani da shi, wa la tansurunnahu, za kuma ku taimake shi. Allah subhanahu wata'ala da kansa yake wa sauran annabawa wannan tambayar. Qala a aqarartum wa akhadtum ala dhalikum isri, sai suka ce mene? Qalu aqararna. Allah subhanahu wata'ala ya ce kun tabbatar da haka, kun tabbatar da cewa idan ya zo za ku yi imani da shi, sannan kuma za ku taimake shi. Suka ce lallai Allah subhanahu wata'ala mun tabbatar da cewar lallai in ya zo za kuma mu taimake shi, za kuma mu yi imani da shi. To ka ji fa annabi kenan akan sauran annabawa, to ina kuma ga sauran halittu. To lallai wannan annabin girmansa da ƙadarinsa da darajarsa ya cancanta da a so shi, ya kuma cancanta da a fifita shi sama da duk wata halitta, saboda Allah subhanahu wataala ya riga ya fifita shi a saman kowace halitta. Saboda haka girmansa da ƙadarinsa ya wuce a dinga kara shi da wata halitta, ko a dinga daidaita shi da wata halitta, ko a dinga kamanta shi da wata halitta. Girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce nan. Duk yadda kake ɗaukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce nan. Waye rahamarka? Annabi ne. Ya aka yi annabi ya zama rahamanka? Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai baki ɗaya. Kar ka ce wai ya zama rahama ga iya mutane da aljanu da mala'iku, a'a, har sauran tsirrai da dabbobi da duk wata halitta da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, to annabi sallallahu alaihi wasallam rahamanta ne. Sannan duk wata halitta da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, saboda girma da ƙadari na manzon Allah da kuma shi an aiko shi ne ga duniya baki ɗaya, babu wata halitta da Allah subhanahu wata'ala ya halitta wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya jin yaranta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya tsakuwa a tafin hannunsa ya kuma yi magana da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da damo, ya ce wane ne ni? Daman nan ya ce kai ne Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi magana da bishiyoyi, annabi ya kira bishiya ta zo inda yake ta yi mai sujjada. To wannan girma da kadari na manzon Allah, idan baka so shi ba waye zaka so? Idan baka fifita shi sama da kowa ba waye zaka fifita? To lallai girman wannan annabin ya wuce duk tunanin mai tunani. Hatta alƙalami da tawada da za a zauna ana rubuta girma da ƙadari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce a zamar da ruwan duniya ga baki ɗaya tawada ne, a zamar da wato Kararen duniya da bishiyoyin duniya gabaki ɗaya su zama alƙalami, a fara rubuta ƙadari da girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai ruwan nan zai ƙare, lallai alƙalman nan za su ƙare ba tare da an gama rubuta ƙadari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwana masoya manzon Allah, Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. A dakace mu a lokaci na gaba insha Allah.
Danna mana subscribe domin alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da ɗan.